Kun ji fa jama'a, ƙasar garin manzala wani ya ce ba ta da kyan shuka, aka yi mai ladabi. Ballantana ka dangana ƙazanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙazanta a duniya Allah bai halicci mai tsaftar manzala ba. Jikinsa yana ƙanshi ko bai shafa turare ba. To amma har haka kuma yake shafawa. Kuma gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ka riƙe shi haka ka sake shi ɗaiɗaiɗai zai dinga sauka, wani bai haɗu da wani ba. Amma har haka kuma manzala yana yin kum, kuma har haka manzala yana tadhini, yana shafa mai a kansa. Amma wani lalatacce ce ga yadda kan manzala yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatimatu bintu Asadin, mahaifiyar sai na Alwasu, ita ce ta rene shi. Ta ce tun yana yaransa in ya tashi daga bacci to ke ka ce daga gidan wanka ya fito, da kwalli bayan bacci a bakinsa, da kwalli a idansa, kansa kuma an taje masa, an shafa masa mai, yana kyalli. Tun fa yana yaro a haka yake. To ballantana kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama girma ya same shi, har a cikin tarkarsa an ga madubi. A cikin abin da manzala ya bari bayan rasuwarsa akwai madubi da manzala yake dubawa. Kyan fuskarsa ko wata bai kai kyan fuskar manzala ba, amma har haka manzala yake duba madubi don ya gyara fuskarsa kuma ya koya mana. Shi ya ga ƙazanta ma a jikin wani sai ya ce je ka gyara jiki. Kuma yana cewa kar ku zaci fa ku kaɗai kuke son matan ku su yi kwalliya, matan ku ma suna son su gani a jikin ku irin abin da kuke so ku gani a jikinsu. Ma'ana ku dinga yin kwalliya. Manzala yana gaya wa sahabbansa su dinga yin kwalliya. Idan mutum ya zo ba a kwalliya ba, su sahabbai sukan ce muna ganewa a fuskarsa. Har ta kai an gane cewa idan an yi baƙi ba a kai su wajen manzala, tunda baƙi a da sun sha tafiyayya a ƙasa, ga buɗu-buɗu, ga ƙura, ga rashin wanka, ga wane ne. Ba a kai baƙo wajen manzala sallallahu alaihi wasallama sai an kai shi gidan baƙi, an sa yayi wanka, an sa ya gyara jikinsa, ya sake sutura, saboda yanda yake son shi ya ga wani ma da tsafta sallallahu alaihi wasallam. Yana son Banu Azdin suna faɗa cewa mu da ma 'yan gayu ne, 'yan kwalliya ne, ba mu san tsarinsa ba, ba mu san haka yake ba, amma kafin mu shigo mu daina sai da muka tsaya muka yi kwalliya, muka gyara fuskar mu, muka sake kaya, muka yi tas da mu. Ya ce da muka zo gaban shi muka tsaya, ya ce mu mun gane a fuskarsa mun ƙayatar da shi, saboda yadda ya ga mu fes da mu. Shi sa kuma sai ya ɗauke su da hira, kuma aka yi ta hira doguwa kamar yadda masu ruwaya hadisi suka kawo. Lokacin da aka kawo masa baban sayyidina Abubakar, dattijo ne, gashi irin na Laraba ya sauka nan, gashin baki, gemu. Ana zuwa mazala ya ce azilu haza, ku je ku kauda masa wannan, ku je ku gyara masa fuska, kuka bar shi haka. Dattijo ne baban sayyidina Abubakar. Da aka yi fatahu Makkata, sayyidina Abubakar din ya je ɗauko shi, ya zo ya kawo manzala sallallahu alaihi wasallam. Da manzala ya ga jikin shi duk gashi, ya ce azilu haza, ku je ku ciccire masa wannan, ku gyara masa fuskarsa. Wannan shine annabin mu sallallahu alaihi wasallama, tsafta ce, tsafta ɗahiri mudahari. Saboda haka duk wanda kaga ya dangana manzala wani abu na ƙazanta, to wannan ya jingina wulaƙanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya jarrabe shi da abin da zai jarrabe shi.